Sharhi kan al'amuran yau da kullum daga Dala 360.
Assalamu alaikum, sunana Safiya Ahmad. Game da yajin aikin ASUU da kuma hukuncin da kotu ta zartar, sanannen abu ne cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, ta ɗau tsawon wani lokaci tana gudanar da yajin aiki domin nuna rashin gamsuwarta akan yadda al'amuran jami'o'i suke gudana. Har zancen ya isa ga kotu yanzu a gaban kotun ɗaukaka ƙara, inda kotu kuma ta yanke hukuncin cewa wannan ƙungiya ta koma bakin aiki. Wannan ya saka ƙungiyar a tsaka mai wuya, saboda a kundin dokokin ƙasa a sashi na 243, kotun ɗaukaka ƙara ita ce kotu ta matakin ƙarshe ga dukkan ƙara da za ta taso daga National Industrial Court, wato inda wannan ƙara ya samo asali. Abun nufi a nan shi ne ƙungiyar ta ASUU ba ta da damar ɗaukaka ƙara daga wannan kotu zuwa kotu na gaba, dole ya zama mata bin wannan hukunci da kotu ta zartar. Hakan ya janyo mabambantan ra'ayoyi wajen mutane, wasu suna ganin ASUU ta janye yajin aikin ta koma bakin aiki kamar yadda kotu ta buƙata, wasu kuma suna ganin a'a, ASUU ta cigaba da yajin aikin har sai ta ida nufinta da ta samar tun kamun ta tafi wannan yajin aiki. Amma a nan babban shawara da ya cancanta a bawa ASUU shi ne ta girmama kotu, ta yi biyayya, ta koma bakin aiki. Dalili kuwa shi ne komawarta bakin aiki shi ne zai bata damar yin suka ko nuna rashin gamsuwarta ga wannan hukuncin da kotu ta zartar. A tsarin doka akwai abin da ake cewa "He who comes to equity must come with clean hands." Wanda yake so kotu ta yi mata adalci, ana buƙata daga gare shi shima ya kwatanta adalci da biyayya ga kotu. Duk da kuma akwai fahimtar cewa ita kanta kotu ta yi hanzari wajen yanke wannan hukuncin tun kamun ƙarar ta isa matakin da za a buƙaci kowane ɓangare ya gurfanar da shaidunsa, ɓangaren gwamnati ta gabatar da shaidunta, shima ɓangaren ASUU ta gabatar da shaidunta, kafin kotu ta iya aunawa ta zartar da jawabinta na ƙarshe da hukuncinta na ƙarshe. Amma a halin da muka tsinci kanmu yanzu, sai dai mu zuba ido mu ga ya kotu za ta gudanar da wannan shari'a, gami da ganin ko ASUU za ta girmama hukuncin kotu ta koma bakin aiki, ko kuma za ta sa ƙafa ta shure wannan hukunci da aka yi bata. So muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rigima, ya sa ya zo ƙarshe.